Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da rana, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin mu tattauna na wannan lokaci. Shiri ne da yake tattaunawa ya kuma yi fashin bakin muhimman batutuwan da za mu kalle su daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum. Sunana Khadija Abdullahi Yahya ta Rasulu mai yarbata, kuma kamar yadda muka saba muna kasancewa tare da Babashin Bash mai fashin baki. Babash, marhaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri. Ni ma buwa barin ara daga wajen kiɗan. Sunana Baba Bashi yan Bashi, mai fashin baki na mai martaba marigayi Sarkin Daura Alhaji Muhammadu Bashar. Na'am.
To yau a cikin shirin za mu tattauna batutuwa wanda suke ɗaukar hankali. Jiya rahotanni suka fita na cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya waiwayi batu na afuwa da aka yi wa wasu ɗaiɗaikun mutane bisa laifuffuka daban-daban da suka aikata. Kuma a cikin rahoton an nuna da cewar akasin mutum 170 da wani abu da aka yi wa
afuwa,
yanzu an rauraye, an rauraye, an rege, lissafi ya komo.
an rege, An dawo nawa?
An dawo kusan 104.
116 ne? 104.
Kuma daga cikin waɗanda aka yi mi'ara koma baya a kan kes ɗinsu akwai talikan nan Maryam Sanda da kuma wasu wanda zarge-zargensu ya yi nauyi, musamman wanda yake da jibi da harka ta ta'ammali ƙwayoyi.
ya yi nauyi, da miyagun
Mutane na ta tofa albarkacin bakinsu na cewar eh, lallai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, domin cece kucen da 'yan Najeriya suka yi ta yi bayan tabbatuwar waccan afuwa, watakila ita ce ta zama matsin lamba, watakila, amma ban sani ba ko a teburinku na fashin baki ko ya kuka hango abu.
da sake ya fi sarkin ƙarfi, bayan afuwa, Eh to, in ka ce matsin lamba ma ba laifi kai ba, ai demokaradiyya ake. Saboda lokacin da aka ce shugaban kasa ya yi afuwa, ai an daɗe ana yi wa masu laifi afuwa, waɗanda aka riga aka yanke musu hukunci, waɗanda suke gidan kaso, yanzu ana cewa gidan gyaran hali, wanda aka riga aka yi musu hukunci. Kowa ya sani a mataki irin na tsarin da tsarin mulki ya bada, akwai yanci da akwai wata power, wani iko wanda ake kira constitutional power, wanda shugaban kasa yana da dama ya afuwa, abinda ake kira clemency ko kice pardon. Ana cewa presidential clemency, ana kiransa presidential pardon, kuma under prerogative of mercy. A ƙarƙashin wannan ikon shugaban ƙasa na da wannan executive power ya amfani da ikonsa a matsayin na lamba ɗaya a ƙasa. A mataki irin na gwamna, shi ma gwamna yana da wannan iko ya wannan fada, wannan pardon ɗin, afuwa ɗin ko yafiya, ko ta yadda ka fahimce ta. To amma kuma in aka ce matsin lamba, ai harshe ne aka yi amfani da shi. Wala Allah ba za mu kalli cewa wai an yi matsin lamba irin ta tarsasawa ga shugaba. A matsin lamba ta koke da faɗa ra'ayin albarkacin baki. Ai ko sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar, wanda shi mai magana da yawun shugaban ƙasa Mr. Bayo Onanuga ya fitar, wanda aka raba manema labarai da suke fadar shugaban ƙasa, ai ta nuna cewa shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki matakin mai ara kuma bayan ne sakamakon kiraye-kiraye da ƙorafe-ƙorafe da maganganu daga ko'ina kace na ce dangane da wannan afuwa. To in ka ce matsin lamba ba kai laifi ba, matsin lamba irin wadda demokradiyya ta bada dama aiki nan. Shi yasa kullum dama muke faɗa muna nana ta cewa ita demokradiyya fa yadda aka santa a tsari irin nata, ɗan ƙasa yana da iko ya faɗa albarkacin bakinsa. Yanzu da lokacin mulki irin na soji ne.
Babu wanda ya isa ya zo ya wannan maganganun dan ba za su iya mai ara koma baya ba. Baka da wani tsari ko wani iko da kake da shi ko wani baki na magana, bakin ma ba a bar shi yayi magana ba, balantana ai wannan din. Cikin ga wannan yana ɗaya daga cikin bambancin mulki irin na soji da mulki irin na demokradiya. Ita demokradiya tana baka dama ka faɗi albarkacin baki. Fada shugaban ƙasa ta ce sauyin wannan matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka ya biyo bayan maganganu da ƙorafe-ƙorafe da kiraye-kiraye da 'yan ƙasa suka yi, waɗanda suka ga wallan wannan afuwa da aka yi, a sake nazarinta, a sake review ɗinta. Shugaban ƙasa ɗan siyasa ne, kowa ya sani shi cikakken ɗan siyasa ne. Misali, ya buɗe kunnuwansa. Kuma dama demokradiyya, abin da ake nufi da demokradiyya ne bayan nau'o'i na daban-daban na yadda ɗan adam zai iya mu'amala da shugabanni da yadda shugabanni za su yi mu'amala da waɗanda suke mulka. Abin da yake mai damu baya dama lokuta da yawa da ake rasa irin abin da ake kira listening ears a democracy, wannan kunnen da ake budewa a saurari ƙorafe-ƙorafen jama'a.
Ƙofar saurari.
Kwarai da gaske, shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari a nan gurin. Kuma babban abin da za a duba, su 'yan ƙasa da yawa kamar wanda muka ji sun bayyana ra'ayoyinsu a kafofin social media ne, a conventional media ne, irin su radio, irin su talabijin, irin su jaridu, irin su mujallu. A dama abin da suke magana ba afuwar ake tababata ba, waɗanda ake wa afuwar da nauyin laifinsa ake tababa. Yanzu kamar wannan shi Chibueze ne, ko na ga kin fi ni riƙe sunan shi.
Chibueze.
Chibueze, sai ka ce kin yi zaman East ke ma. Wato abin da ke faruwa, idan kika duba, ai shi yana ɗaya daga cikin jigajigan manya-manyan masu fatocin ƙwayoyi da suke suna a ƙasar nan, a kuma shekarun shi na haihuwa, ɗan shekaru 40 da wani abu ne a duniya in ban manta ba. Kuma aka same shi yana ɗaya daga cikin manya-manyan drug kingpins, waɗanda su ne manya-manyan dillalan ƙwaya. Ko mu da muka yi magana a cikin wannan shiri, ai mun nuna wallan yi wa irin su Chibueze afuwa ba don komai ba shine yau illar miyagun ƙwayoyi ta yi wa ƙasashe da yawa na duniya illa. Kuma duk ƙasar da ta bari irin waɗannan manyan fataken suna yawo a duniyar su ana suna yin yadda suke so da sunan fatocin ƙwayoyi, ai ɗaya daga cikin hanyar kashe ƙasa barin ƙwaya ta shigo cikin ƙasa ta yaɗu a cikin al'umma, ba ƙaramin illa ba ce ba. Mun ga yadda aka wayi gari manyan fataken wata wanda suka yi shura ta fannin fatauci irin na ƙwaya, dubi ƙasar Colombia, kalli su Pablo Escobar da sauransu, sai da suka zo ya kasance kamar shugabancin Colombia hannunsu ya koma, saboda sun yi widening ɗin cartel ɗinsu, wannan da'ira network ɗin waɗanda suke harka ta irin fataucin da noma waɗannan miyagun ƙwayoyi. Ƙarshe sai da suka zo suka tara makamai a rumbun ajiyarsu wanda ya fi na gwamnatin Colombia. Gwamnatin ke roƙonsu ma su bari a harkar shugabanci. Kin ji mutumin da yake aikata abubuwan da za a kashe ƙasa da kashe al'umma gaba ɗaya, shi ake roƙa daga ɓangaren gwamnati a ce kuɗin sarara mana mu tafiyar da harkokin gwamnati, ai ƙasar ta lalace. To saboda haka sai muka kalli illa, al'umma suka kalli illar barin irin waɗannan mutanen su sha iskar yanci bayan ga nauyin laifuffukan da suke aikatawa. Kuma su da suke harkar ƙwayoyin nan, babu wata hanya da ake tara ƙazaman kuɗi da ta wuce hanyar fatauci da miyagun ƙwayoyi, fataucin miyagun ƙwayoyi. Cikin ga idan aka riga aka duba, za a ga akwai haɗarin gaske barin su su dawo cikin al'umma, haɗari ne. Sannan kuma in sun dawo cikin al'umma, ita harkar drugs wato harka ce wadda mai yin ta bai cika barin ta ba, tana da kamu kamar lalle da ke kama jikin mutum. Kuma in aka barka bayan an ɗaure ka an maka hukunci akan wannan al'amarin, sai ka dawo cikin al'umma, wa yake da yaƙini da imani da tabbacin cewa mai yin ba zai koma ruwa ba? Sannan kuma wa yake da imani da yaƙinin cewa wanda yake sha'awar yin ba zai sake gwadawa ba? Ta kin ga dama wannan kuma ita al'umma, ai yadda miyagun ƙwayoyi suke wa ƙasa illa. Akwai wani Professor Norman Spaceman, yana ɗaya daga cikin wanda suke bincike a wasu daga cikin cibiyoyi, yana ganin a Rand Corporation na California ma yake, ya yi ta'aliki da bincike akan illar fataucin miyagun ƙwayoyi a duniya. Ya ce ai illar fataucin miyagun ƙwayoyi takan lalata ƙasa kamar yadda sankara take lalata goro. Cikin ga idan kika riga kika duba, a ce ire-iren irin waɗannan mutanen su dawo cikin jama'a.
Yau matsalolin da muke fuskanta a cikin al'ummar mu shine illar da miyagun ƙwayoyi suke wa al'umma, musamman akan matasa, matasan ma maza da mata.
So idan na fahimta kenan, misali kan wannan matsala, za a kalle ta ta fuska biyu. Yi musu afuwar ba aibu ba ne, kamar yadda yin ƙi musu afuwar ma shi ma abin dubawa ne.
Ƙwarai da gaske.
A zamani da muke ciki na yadda ake so a dinga yin hukunci domin buga misali, saboda mutane su ankara su hankalta, wani ma ya ji tsoron
Iyakan ka'idoji na shari'a, shiga irin wannan sabga.
shiga irin wannan cikin shirafin, shine abin la'akari da shi.
Ƙwarai da gaske.
To amma ya kamata a ce akwai wani abu mai kama da daidaito, balance, yadda mutane za su kwaɗaitu ba su yanke tsammani da samun rahamar ba, tunda aikata irin waɗannan laifuffukan ai ƙaddara ce kan kai bawa. Misali, inda ta san mutum ne, inda za a ba mutum zaɓi bayan ya aikata laifi, da yawan lokuta mukan ji mutane suna na yi nadama.
Ta haza ce, ta ganin haza ce, rabu da su.
Akwai waɗanda suke yin nadama ta gaske.
Eh, ƙwarai, amma akwai nadama ta marenin wayo gaba ki ɗaya.
To amma akwai wannan nadama ta gaibu, amma idan aka kalli akwai waɗanda in aka kalle su lokacin da suke yin nadama, genuinely zaka ga da gaske akwai nadamar.
Akwai ta gaibu ƙwarai da gaske. Da gaske ne a fuskar su.
To amma kuma an riga an kai bawa ya kai matakin da ya yi mugun sabo da aikata laifin, don haka watakila nan ne za a ga nadamarsa ba ta yi masa rana ba.
Akwai kuma wanda ma baya nadamar gaba ɗaya. Ba ta masa ba, kuma ba mai yarda da ita.
To kaga inda nake ganin kenan ya kamata a yi striking balance.
Eh, ƙwarai da gaske. To amma dama idan mutum yanzu kin ga idan
Yawan da ana yawan yin hukuncin da zai sa mutane su kiyaye aikata laifin, hukunci na adalci. Mutum nawa ake da su a gidajen gyaran hali da suke jiran a yi musu hukunci da sauransu?
Da suke jiran a aiwatar da haddin da aka yi musu, suna nan duk all over the nation, duk ƙasar nan ne.
A kundin tsarin mulkin ƙasa akwai gurare da zaka ga cewar suna buƙatar a yi gyara na abin da aka tsara cewar za a yi hukunci bisa aikata wasu laifuffuka, saboda me? Waɗannan hukuncin sun bi da lokaci, sun zama ba za su yi amfani ba, za su yi tasiri a yanzu ba. Da gudun aikata laifi ake, yanzu ku laifi ado ne.
Eh, wannan ba wani abun mamaki ba ne ba, dan dalili yanzu da yawa waɗanda suke aikata laifi, yanzu al'adar da ake samu na ta'adar barin waɗanda aka yanke musu hukunci suna languishing in jail, wato suna ta gararan ba a gidan gyaran hali. A yau duk wata jiha da kika duba akwai waɗanda aka yanke musu hukunci, amma gwamnonin sun ƙi su sanya hannu, kuma kowa ya san gravity na offense, nauyin laifin da aka aikata. Bai kamata ya amfani da wasu dalilai waɗanda suke da alaƙa da siyasa ba a ce an bar mutum a gidan kaso. Yanzu in kika je kwanakin baya ka ba da statistical data na ƙididdigar waɗanda suke gidajen gyaran hali a Najeriya wanda suke jiran execution, suke jira a yanke musu hukunci, wanda tuna kotun koli ta kai ga gargara yanke musu hukuncin kisa, ko kuma a sauran kotunan da ake yanke irin wannan hukunci. To amma me zai hana ba za a yi wannan ba? Duk mutumin da ya raba wani da ransa don kwaɗayin biyan buƙatar duniyarsa, bai kasance zai so ya dana sanin abin da ya aikata ba. In ma da akwai ƙila duniya ce ta yi zafin da yake ganin bari ya bi ta wannan hanyar, ƙila ko wata sa'ida ta zo masa. Amma ka kashe mutum da niyyar kanka, ka ɗauki wuƙa ka burma masa ya mutu, ka ɗauki bindiga ka harbe shi, ka raba shi da duniya, ka raba shi da 'ya'ya, ka raba shi da mata, ka raba shi da iyaye. To wani afuwa kake nema a yi maka? Kuma ire-iren su ɗin nan da yawa, wani lokacin da ka zo ɗaukar ransa roƙo yake, yana inna lillahi, ina karkara ba da na raina, ɗauki abin da kake so, na yadda na saki duniyar da Allah ya mallaka mun, ka mallake ta. Amma in ka mallake ta, ka raba shi da ran shi. Wanda da yake da burbuɗin imani da ƙwayar zara ba zai haka ba. Saboda an taɓa ba mu labarin wani babban mutum attajiri da yan fashi suka je gidan shi lokacin da suka same shi cikin iyalinsa da ƙarfe 3 na dare.
Suka taso 'ya'yan, suka taso matan, suka taso shi. 'Ya'ya na kuka, mata na kuka, suna cewa kar ku kashe mana ubanmu. Sun tare, an ce kamar yadda mai ba da labarin ya ce sun fi so 20 da suka yi duran meki a gidan shi. Da ya fito ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una har sau uku. Ya sake faɗa har sau uku. Ɗaya daga cikin yaran da suka je da bindiga suka dira a gidansa suka ce masa, ya ce masa wannan kalmar yau ba za ta ƙwace ka ba. Ya sake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gang leader ɗin babban cikin ya ce kai, idan ka sake faɗa kalmar da ka faɗa ɗazu zan harbe ka nan take. Ya ce ku tashi mu kwashe kayan aikin mu tafi. Inna lillahi rana ta yi aiki. To kin ga in kika tsaya kika duba tashin hankalin da ake jefa mutum cikin iyalinka, cikin 'ya'yanka, wani ma ba zai zo ya yi abin da yake so ba sai ya aikata wani abu da ba daidai ba na cin mutuncin iyalin naka. Akwai imani a wannan wanda da dama mai wannan aikin zai duk wanda ya abin da ya zo daidai da yadda dokar ƙasa ta ce a yi masa hukunci, babu dalilin da ba za a yi masa hukunci. Akwai minor offenses, ƙananan laifuffuka, kana bin mutum 3,000, an ɗaure wani wata 6 da ta zaɓin tara na 6,000 ko na 10,000. Ƙananan laifuffuka na rigimar kuɗaɗe da abin da bai taka kara ya karya ba. A irin wannan tsarin ai waɗannan masu ƙananan galihun wanda suka samu kansu a cikin wannan yanayi su ne ma a iya cewa idan aka zo matakin amfani da prerogative of mercy wanda gwamna yake da shi ko shugaban ƙasa, a yi musu afuwa. Wala Allah su gyaru a cikin al'umma, su gane cewa ba su da dalilin zuwa wannan gurin, kuma darasin da suka kalla a bambancin rayuwar yanci da rayuwar kangi zai sa kai da dama din. Amma duk hadin kirmina wanda baya tsoro, ki tuna akwai wanda in sun je ta suke a tsare musu gurarensa za su aikata laifin su dawo. Ina mai wannan yake tattare da dama? To saboda haka abin da shugaban kasa yi abu ne wanda ni na yaba da review din da aka yi da nazarin yadda aka yi wannan afuwa, saboda mai aikata babban laifi zai kalli cewa amma in ka saki mutumin da ya kashe wani ko ka saki mutumin da yake ƙasar guman mai fataucin miyagun ƙwayoyi ne, shi ma ta'addanci yake aikatawa fa. Duk mutumin da ya zama silar lalacewa al'umma ba ƙaramin ɗan ta'adda ba ne fa. Harkokin ƙwayan nan babu inda bata jefa ɗan adam da ita ba. Shan miyagun ƙwayoyin nan ba yadda bai jefa al'umma cikin wani hali ba. A dalilin miyagun ƙwayoyin nan da masu ta'ammali da ƙwayoyin babu abin da ba su aikata ba na raba waɗansu mutane da rayukansu. In ban da ƙwaya, wane ne zai kalli uban da ya haife shi ko uwar da ta haife shi ya bar mama toka sai ta mutu? Waɗanda suka zamanto su ne silar aikata irin wannan laifukan a cikin al'umma, akwai wani yanayi da za a kalle su da idan afuwa? Babu. Saboda haka to dama ire-iren irin waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda yake duk kuma duniya da kika sani ba inda ba a wannan afuwar. Amma kuma dole ne waɗanda ake afuwar kallon wani irin nauyin laifi ne ya sa aka yi maka hukuncin. Yanzu kamar yadda yawa da muka faɗa, akwai mutanen da suka aikata fashi da makami, akwai mutanen da suka aikata laifin kisa na culpable homicide, akwai laifukan da suke da alaka da yin abubuwan da in ka ji kare ba zai ci ba. An yanke musu hukunci amma suna nan on death row a gidajen kurkuku, a gidajen gyaran hali, suna jiran execution, a kaddamar da haddin a kansu. Amma gwamnoni sun ki sanya saboda kila waɗansu suna ganin za su iya amfani da wannan abun a matsayin bargaining chip a demokradiyya, ko wani abu ne wanda ake ganin sinadarin neman kila goyon baya ko duba kirkinsa ga ɓangaren waɗansu mutane. Ba wanda zai kalli wannan ai, saboda duk mutumin da aka ce ya yi wa al'umma illa baya buƙata a kalle shi da idan rahama, saboda sanda yake aikata wani ma yana aikata wasu impunity, ya ce na kashe kan. Akwai mutumin da aka ce ya taba kashe wani mutum. To don haka ni abin da nake kalla, abin da shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu abin da ya dace kenan. Kuma daga lokacin da sanarwa ta fita daga presidency a jiya, mutane da yawa da muka gana da su sun faɗi albarkacin bakinsu kan cewa hakan ya kamata a yi. Ba afuwa suke adawa da ita ba, amma afuwa wadda take ta ta'allaka kan ƙananan laifukan da za a iya kallon sa ya afuwa ita ce tafi dacewa. Wasu ma suka ce duk abin da yake da alaka da laifi wanda ake kira babban laifi, wanda ake kira heinous crime. To.
To wannan bai kamata mai bada afuwa ya kalle su ba, saboda wanda ya aikata wasu laifukan da neman duniya ya aikata. Yanzu kamar wanda yake harkar Chibuazi ɗin nan da ake magana, ɗan shekaru 43 ne ina jin da haihuwa a duniya. Yanzu da za a tambaye shi a ce daga lokacin da ka fara fataucin ƙwayoyi, daga gida zuwa waje, daga wajen gida zuwa gidan, ya faɗi abin da ya mallaka a banki na kuɗaɗensa. Shi yasa waɗansu mutanen in kika ga irin ta'ammalin da suke da kuɗi, kuɗinsu da alamar tambaya a kai, abin ya wuce da hankali sai da shi. Wani gumin goshi kai amfani da shi ka tara irin wannan dukiyar? Wasu dukiyar ba abin sha'awa ba ce. Shi yasa ko wani ka gani da duniya a hannun shi, ba kowanne za ka yi addar Allah mai da ka matsayin shi ba. Dan da wani zai gaya ma abin da yake aikata ya mallaki dukiyar da ya mallaka, ba za ka yi sha'awa ba, matuƙar kai mai tsoron Allah ne da tsoron makomar ka gobe. To amma yanzu a matakai daban-daban irin na gwamnati a jihohi ana samun irin waɗannan abubuwan. Gwamnoni ya kamata a gane cewa kuna da irin wannan constitutional power din, ire-iren irin wannan ikon da tsarin mulki ya baku, amma duk lokacin da aka zo amfani da prerogative of mercy, wannan tsarin da ya ba da dama kai afuwa ga wanda kake so a matsayin ka na chief executive a jihar ka, kai nazarin waiwayar waɗanda za ka yi wa afuwa, dubi irin laifin da aka zarge su da hukuncin da kotunan shari'a suka yi musu. Sannan kuma ka dawo ka kalli cewa babu adalci waɗanda suka aikata laifuffukan da bai kamata a yafe su ba, a yi amfani da wata hanya ko a ignoring ɗin hukuncin. Watakila lokacin da aka yanke hukuncin ba lokacin da kake gwamnati ba ne, predecessor ɗinka wanda ka gada kila shi a lokacinsa ne aka yanke irin wannan hukuncin. To kai kuma in ka zo waiwayar irin waɗannan abubuwan, duba ka ga wai me ake jira waɗanda aka yi musu hukunci akan aikata laifuffuka masu haɗarin gaske, me suke jira ba a yi su execution ba? Waɗanda suke kuma masu ƙananan laifuffuka suka daɗe a gidan kurkuku, duba su, in afuwa ce yi amfani da damar ka kai afuwa. Wannan wani abu ne wanda yake guguwar kiraye-kiraye ce kuma demokradiyya ce. Sannan kuma duk yadda al'umma take so mahukunta su tafiyar da abubuwa a doron adalci, to wannan shine abin da mahukunta za su kalla. Ita dama gwamnatin demokradiyya, kamar yadda na faɗa ɗazu, da Tinubu soja ne, da bana jin akwai murya ɗaya a cikin Najeriya da za ta iya samun ƙarfin gwiwa cewa abin da aka ya kamata a yi nazari ko a ce masa yami a koma baya. A ina ma za ka je ka gaya masa yami a koma baya? Wani irin ƙarfin zuciya kake da shi da za ka nemi ma cewa ya canja matakin da ya ɗauka? To wannan shine beauty of democracy. Saboda haka duk abin da yake faruwa irin waɗannan abubuwan, su kansu mutane waɗanda suke aikata irin waɗannan laifukan, me zai hana mutum ya nazarin cewa ba daidai ba ne in aikata kaza, me yasa kowa bai aikata ba? Dan kwaɗayin ya zama miliyoniya a dare ɗaya, don jin daɗin duniyar ƙawa da tara a kayan alatu da motocin hawa masu tsadar gaske, waɗansu ma masu silki, da gina gidan da zaka gani kamar can aka yi maka in ka gina a mutuwa banda kai. Duk irin waɗannan abubuwan ai illusions ne da suke damun ɗan adam da yake tsarmiya da san duniya, duniya da in ka same ta za ta ƙare, wanda kuma duk yake kallanta a matsayin aba mai ɗorewa shine wawanta. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne DJ wanda ni na yaba da irin matakin da aka ɗauka. Sannan kuma in aka duba illolin dama ai nazarin ba ta aka yi afuwa ba dai ba wanda baya san afuwa a rayuwarsa. To amma a duba wani irin laifi ne ka aikata, ka raba mutum da ransa, ka yi amfani da brutal way, hanya ta rashin imani, ka raba mutum da ransa. Akwai ba mutumin da aka ce an taɓa zuwa aka halaka shi, aka ɗora makamin akan kirjinsa, wanda ya kashe shi ya ce bari mu maka huɗu ba, duk da kai mamaci ne, mun tabbatar da kana ji, an yi alkawari wanda dai Allah ya ɗauki ransa yana jin maganar waɗanda suke magana kafin abin ne shi a kushewarsa. Ya ce mun kashe ka, mun ga ƙarshen ka, ka bar duniyar, ka yi sallama da ita, ƙare ka ta ƙare. Aka ɗora makamin akan ƙirjinsa. Ya ce na san ka ji ne, tunda Allah ya alkawarin wanda duk ya bar duniya aka yi magana kafin abin ne shi yana jin mai magana. Yanzu irin waɗannan mutanen ne za su faɗa komar hukuma da shari'a a yi musu hukunci, a ce kuma wai akwai wata hanyar da suka cancanci afuwa. Wannan abin tunani ne da ya Allah da ya sauke.
To amin. Labarai daga ƙasar Tanzania idan muka tsallaka can na nuni da cewar tun daga yammacin jiya an kakaba abin da ake kira dokar hana shige da fice, curfew, a can arewacin Ƙasar ta Tanzania sakamakon zanga-zanga da mutane suka tayar biyo bayan tsare gida da suka yi zargin cewar jami'an 'yan sanda sun yi rumfunan zaɓe.
Dokar ta ɓaci hana fita ne ko curfew kenan. Abin
Hajiya Samiya dai.
Ok, Hajiya ce?
Eh, Hajiya ce.
To daga baya an gano?
Eh, Hajiya ce, Hajiya Samiya Hassan.
Eh, kallabi tsakanin
Kallabi tsakanin rawunan ƙasar Tanzania.
Eh, kallabi tsakanin rawunan ƙasar Tanzania.
Eh.
Ina jin ki.
Tunda ba a nan take ba.
To shikenan, amma dai duk jinsin ku ɗaya. Na'am. Mace ce yayi.
Tun gabanin a yi tafiya ta nisa a zaɓen, hasashe da ake yi shine cewar zaɓen ba za a yi adalci ba. To amma wasu suna ganin mai ɗaki fa shi ya san inda yake masu yoyo. Yawanci idan external observers musamman masu sa ido na ƙasashen waje, idan suka kafa ƙahon zuƙa na cewar suna so su ga ƙwalƙuwar daka sha'anin da ƙasa take gudanar da al'amuranta, To da walakin wai a bar Tanzania ta sharafinta iya inda za ta iya.
yan kallo daga wajen ƙasa, yan ƙasashen waje Na yadda aka to fa sai sun gani din. Kwarai da gaske. To ai
Ko kuna da ja? Masu fashin baki, ko kuna da ja a hakan?
A gaskiyar magana mu muna da ja a ce a bar Tanzania Ta sharafinta, saboda abin da ake gudu.
ta sharafinta. Tanzania za a bai ta sharafinta ko Hajiya Samiya za a bai?
Eh, a duk magana guda ɗaya ce. Tanzania a ƙarƙashin ikon Hajiya Samiya take. To idan ka ce a bar na, kamar ka ce a bar Najeriya ta sharafinta a demokradiyya, ai ana nufin su manya-manyan actors ɗin waɗanda su ne suke jin ragaman tafiyar da al'amura. Hajiya Samiya in an bata ta sharafinta, kamar yadda na faɗa jiya na ce ita ma yanzu ta shiga cikin kurtun zuman kwaɗayin dawwama akan karagar mulki, ɗabi'a da yawa.
Zango na biyu take nema.
Zango na biyu take nema. To ai daga zango na biyu sai daga nan Paul Biya ya fara.
Daga zango na biyu sai ta zarce?
Daga zango, daga ya ji daɗin na farko aka shiga na biyun, daga na biyun aka shiga na uku, aka shiga na huɗu, sai da aka yi landing a zango na takwas. Idan kika duba za ki ga shi.
Kayyasa.
Eh, lalle kiya ce kayyasa. Ki kalli irin su Yoweri Museveni na Uganda, dubi irin daɗewa da irin su Alex Houphouët-Boigny na Ivory Coast suka yi. Abubuwa da yawa, dictators a cikin Afirka. Kalli irin gwamnatin da irin su Jean Bedel Bokassa suka yi a Central Africa. To saboda haka wannan abubuwa ne waɗanda yake ba za a bari ɗin ba. Su kuma dama observers, 'yan kallo daga ƙasashen duniya, ai sukan zo duk kuma inda ka ji an ce an zo za a yi zaɓe, gwamnati ta hana wa 'yan kallo shiga waɗansu gurare, to guraren da ake tunanin za a aikata ba daidai ba ne ba. Idan akwai transparency, yin abun a buɗe ba tare da kuskunda ba, a bar duk wani bako da zai zo daga duk inda yake, daga Europe ne, daga Americas ne, daga ina ne, in dai matuƙar sun bi ka'idojin shiga ƙasa don kallon yadda za a yi zaɓen. A tuna su fa suna forming opinion na yadda suke gina ra'ayinsu, na yadda suka kalli yadda aka gudanar da zaɓen, na yadda kuma za su faɗa wa duniya. Idan duk inda ake gudanar da zaɓe irin wannan, shugabanni masu riƙe da madafin iko waɗanda ludayensu suke kan ɗau, da kuma shugaban da ludayinsa yake kan dawo, yake da ƙarfin iko a lokacin, abinda ake kira power of incumbency, a yana ganin abin alfahari ne zai so a ce ka bari masu sanya idanu daga ƙasashen waje sun ga yadda ka gudanar da demokradiyyar. In sun ga abin an yi shi a doro irin
In ba rami mai kawo za a yi zancen rami?
Eh, in ba rami mai kawo za a yi zancen rami? Me kake gudu? Ai mai tsoron ta mutu, in ji Bahaushe, dije shi yake ma. Kuma in babu rami din, kamar yadda kika faɗa, mai kawo rami? Wannan fa ya nuna wata share hanya ne wadda da yawa daga cikin tsarin da Afirka take bi da shugabanninta. Wai shin me yasa suke so su dawama akan karagar mulki ne? Saboda mallaki al'umma da mallaki ra'ayinsu da mallaki dukiyarsu. Ba dukiyarka bace in kana shugaban ƙasa, ba dukiyarka bace, ba birth rights ɗinka bane, ba haƙƙinka bane na haihuwa ya saka mallaki dukiya, ba mallakin ka bace, mallakin al'ummar ƙasa ce. Shi yasa zaka ga idan wani mai riƙe da madafin iko ya zo ya wasu ayyuka na raya ƙasa a yankinsa, ko ya yi wa al'umma abin da ake kira empowerment ko tallafi ko wani abu, har ma sai a riƙa zaɓar waɗansu mutane a ce shiga rediyo ku gode wa gwamnawa ne saboda ya kyauta muku. Har nake tambaya, ya kyauta muku da kuɗin shi da kuɗin ku? Ya yi abin da ya kamata ya yi ne a tsarin yadda yake a matsayin shugaba da.
Don shugabanci ne da kai rantsuwa da abin da kai imani da shi, ba za ka kauce daga layi ba. Don haka in ka hau kan layi shikenan, duniya za a gayawa ka hau kan layi. Amma ba su zo a yi praise ɗinka to high heavens ba, a ce maka ba a taɓa gwamna irin ka ba tun da aka kirkiri jiha kaza har zuwa shugabanni da suka shuɗe bayan ka. Ka shiga cikin ofis ka daga kanka sama ka kalli jerin waɗanda ka gada, a ce maka ba a taɓa yin mutumin kirki wanda ya bautawa ko hidimta al'umma fiye da kai. Ya kamata ka tambayi kanka, akwai yaudara a cikin irin wannan tafiya. Saboda haka kai in kayi a doro na yin abin da ya kamata kai, ka bari hukunci shine zai maka tarihi, amma ba zai maka hukunci, tarihi zai maka hukunci, amma ba yan mu'abba ba, yan kawai waɗanda kiɗan ka na jiyo ne za su ɗora ka a keken ɓera su ziga ka, dan saboda kila lagwada da suke hange za su samu daga gurinka. Amma babu hukunci da zai fiye maka alkhairi irin hukuncin da tarihi zai maka. To Samiya, wannan wani ƙalubale ne a gare ta, kuma na sani shi shugabanci yau a duniya mata daban-daban sun mulki ƙasashensu, kamar yadda muka faɗa mun ga irin yadda tsohuwar prime minister ƙasar Birtaniya Margaret Thatcher ta yi gwamnatin ta daɗe a kan karagar mulki a matsayinta na British Prime Minister. Kuma lokacin da ta yi gogayya a lokacin ƙalubale wanda ta yayi da irin su Mitterrand na Faransa, ta yayi da irin su Ronald Reagan da sauran shugabanni na ƙasashen yammacin duniya, har aka kira ta Iron Lady, mace mai kamar masa. An ga irin yadda su Benazir Bhutto ta yi mulki a Pakistan, an ga irin su yadda Indira Gandhi ta yi mulkinta, an ga yadda irin su Sheikh Hasina ta yi mulki a Bangladesh, an ga yadda yanayin Corazon Aquino wadda ta yi mulki a Philippines. Abubuwa ne da yawa dama ana samun irin wannan, amma mu a context na tsarin tafiyar demokaradiyya a cikin Afirka, dawama akan karagar mulki ba alheri ba ne ga shugaban ga 'yan ƙasa. Yanzu shekarun da Paul Biya ya yi 43 tun shekara ta 1982 lokacin da ya gaji gwamnati daga hannun Ahmadu Ahidjo wanda ya murabus da raɗin kansa, yau ba wani ma'auni da za ka auna da wasu indices na alamomi da za su nuna Biya ya yi wa mutanensa hidima. Bai kamar komai ba. Shi dai a matsayinsa na dictator mai mulkin kama karya, saboda Faransa ta yarda da irin biye yadda yake ta sau da kafa ta taimake shi har zuwa zaɓen nan da aka yi da hannun Faransa. Na faɗa a cikin wannan shiri, na ce matuƙar Faransa bata dawo daga rakiyar Paul Biya ba sai ya zama shugaban Kamaru a wannan karo na takwas ɗin, wanda duke bibiya baba ba shi ya ji wannan DJ. Saboda haka yanzu abubuwa ne da yawa da za su iya tasowa da Tanzania ɗin za ta iya faɗawa cikin turmoil, wato wani yanayi na rudanin tafiyar siyasa da zaman lafiya, rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma wannan yana aika signal ga cewa shikenan duk wani shugaba da yake mulki a cikin Afirka ƙoƙari yake in ya hau kan karagar mulki, duk wani wanda yake da alaka da harkar doka da kwantar da tarzoma da tabbatar da doka da oda, ya saka shi a cikin aljihun shi. In ya saka shi a cikin aljihunsa, zai yi amfani da jami'an tsaron ƙasarsa ya tsorata al'ummar ƙasa da ɓangaren adawa, duk da demokuraɗiyya ake a bi shi ko da ana so ko da ba a so. A ina ganin zai zama abin alfahari a ce tafiya kai daga mulki, al'ummarka suna kuka, al'ummarka suna alhini, suna dana sanar rasa gwarzo. Ba a zo a ce an kore ka kore kare daga kan karagar mulki ba, ana ɗauko effigies ɗinka, irin mutum mutumin halittar ka ana ƙonawa a kan titi, yara 'yan makaranta su fito suna la'antarka da kalmomi marasa kyau irin wanda aka yi wa sarki Shah Reza Pahlavi a Iran. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne wanda yake ya kamata, tunda an ce ita demokradiyya tana da tsarin gudanar da gwamnati. Dama shi ɗan adam abinda ake so idan yana shugabanci ya bar abin faɗa. Abin faɗa yana da nau'i biyu: akwai abin faɗa wanda duniya ba za ka so ta ji ba, akwai abin faɗa wanda za ka yi alfaharin duniya ta ji. Wanda za ka yi alfaharin duniya ta ji din shine wanda za ka so a danganta ka ko alakanta ka da shi diji. To amma idan kika riga kika duba, ban yi mamaki ba irin wannan over ambition zan kira shi, na buri mai yawan gaske na ita Samiya Hassan, saboda ita ma tana so ta bi sahun irin sahun su Paul Biya din kenan, irin sahun su Yoweri Museveni na Uganda, wanda shi lokacin ma da aka yi zaɓe a Uganda da kuma daɗewar da ya kusan shekaru 40 akan karagar mulki, shi ma ai bin sahun shi Paul Biya din yake. Yace ban zo kan karagar mulki da in zauna ba, na zo ne in saisaita dukkan wasu abubuwa na structures na demokradiyya domin in ɗora ƙasar Uganda akan doron ƙasashen da ake ganin za a yi alfahari da shi. Har yanzu a Afirka idan kika duba, Dole ne mutanen Ghana da gwamnatin Ghana a yanzu, da yadda aka gudanar da demokradiyya, da yadda aka gudanar da zaɓe, Ghana dole ne a kafa hujja da ita a matsayin zakaran gwajin dafin tafiyar da demokradiyya a cikin Afirka. Da aka yi zaɓe a ƙasar, babu magana saka dokar hana walwala, babu magana kafa dokar hana fita, ba wani doka ta hana zuwa kasuwa a kasuwanci. Za ka zo rumfar jefa ka kaɗa ƙuri'a, ka kaɗa ƙuri'a, ka tafi kana kasuwancinka. Kuma ko mutum biyu uku a Ghana ba ji labari a kafofin yaɗa labarai su rasa rayukansu a dalilin zaɓen da aka yi a Ghana. Shi yasa ƙasashen duniya suka kalli Ghana a matsayin ƙasar da ta yi abin da ya kamata ta yi. To me zai hana in dai duk wani wanda yake shugabanci yana yi ne don yi wa mutane hidima, to ba za a samu a ƙasarsa an kashe al'umma ba. Amma inda kike jin ana bloodshedding, ana zubar da jini, ana kashe-kashe kafin zaɓe, lokacin zaɓe, bayan zaɓe, to ai dole akwai alamar tambaya. In aka san cewa duk kai da kasancewa al'umma kake so ka sa a gabanka, in kayi abin ku so ku gani abin badangarci, tarihi ya maka adalci. To dan me ko inda haka ne zaka saka desperation na zakuwa, do or die afiya, ko a mutu ko a rai? Duk inda ka ji an ce ana neman mulki, ko a mutu ko a rai, dingina kai ne. Ba wata ƙasa a duniya da take tafiyar da demokradiyya da masu neman mukami za su ce do or die, ko me za a yi. Wani ma ya ce maka wai ko sama da ƙasa za ta haɗe, wanda za a yi ko mala'ika guda ɗaya cikin sakan ɗaya juya duniya, kai kake faɗa ko sama da sama za ta tsawa mai ƙarfi ake yin ana ruwa, kunkume kanka kake yi saboda kana gudun wai ga wani abun ibtila'i zai same ka. To balantana irin wannan, in dai aka ce abin nan akan doron imani da gaskiya da adalci za a yi shi, menene zai kawo desperation? Menene zai kawo zakuwa? Menene zai kawo tunani da kwalamar cewa ko a mutu ko a rai? Wannan wasu abubuwa ne da shugabanni ya kamata su yi nazari, su kalla cewa da sake a cikin tsarin tafiyar yadda da yawa daga cikinsu suke so su shugabanci al'ummominsu.
Ta shi kenan. Mita 93.1 Arewa Rediyo kuke tare da mu masu sauraro ta cikin shirin mu tattauna. Bari mu dawo kan batun rikicin Sudan da kuma sauran abubuwa da suke faruwa a duniya. Yakin da yake faruwa yanzu a Palestine.
a Sudan, A Palestine, wancan maka koma?
Ai akwai wani correlation ne tsakanin waɗannan fitintunan da suke faruwa a duniya.
Akwai correlation ne? Abin da ke faruwa.
Wasu suna zargin cewar wannan yaƙi da ake yi a Palestine an mai da shi kamar wani dandali na gwajin sabbin makamai da Isra'ila take samarwa, take kerawa, Wanda kuma a irin yaƙin da take yi a Gaza da West Bank da su Ramallah da sauransu, talla take yi asali na makaman da take kerawa wa ƙasashen duniya.
Take kera, ƙwarai da gaske. Da wanda take samu.
Akwai yanzu abin da ake kira gold for arms.
Ba ni gishiri in ba kaman da na gwal da makamai.
Ban gishiri in baka manda tsakanin masu haƙan ma'adinai na zinari
Da makamai.
Da kuma masu cinikin makamai a ƙasashen yamma.
Kwarai da gaske.
Manazarta na ganin cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin waɗannan ababuwa guda biyu, tunda in an duba me ya janyo yanzu ake samun ƙarin yiwuwar tashe-tashen hankula a sassa daban-daban na duniya. Waɗannan kamfanoni da suke sarrafa makamai su ne suke daɗa tura hajarsu ta sai da makami gabas da yamma, kudu da arewa. To amma yaya gwamnatoci za su maganta wa kansu wannan? Yaya mutane za su ankara da wannan sabon yayin da duniya ta samu kanta a ciki?
A to ai abu ne mai sauƙi, kamar yadda na dai ina faɗa, sai bango ya tsage kadangare ke samun gurin shiga. Yanzu idan kika ɗauki misalin Sudan da abin da yake faruwa a Sudan, Sudan ba da wata ƙasa take yaƙi ba, yaƙin basasa ne ake a cikin gida. Kuma idan aka riga aka duba, ai su suka buɗe ƙofa wadda har aka waye gari waɗanda suke ƙera irin waɗannan makaman a kamfanoninsu daban-daban suke samun damar yin amfani da irin wannan makaman don kashe kansu. Shi yasa na sha faɗa na ce manyan ƙasashen na duniya wanda suke da manya-manyan kamfanonin ƙera makamai, makamai da suke ƙerawa ba don su kashe kansu suke ƙerawa ba, don su Kasuwarsu ce da su, su ba ku, su saida muku, ku kashe kanku da kanku, su samu riba, su inganta economy ɗinsu, su inganta tattalin arzikin ƙasarsu.
Kasuwarsu ce da su? To wancan notion ɗin kuma da ake cewa, wancan zargin da ake cewa yawanci idan inda ake samun aukuwar irin waɗannan tashe-tashen hankula na yaƙe-yaƙe, kashe-kashe na 'yan ta'adda da sauransu, rigima ce ta ma'adinai da suke ƙarƙashin ƙasa a waɗannan yankuna.
Wato gaskiya ne.
Gaskiya ne?
Dubi Congo. Idan kika dubi Congo da abin da yake faruwa da rebels, 'yan tawaye na M23, ai su waɗannan 'yan tawaye na M23 ɗin, yadda suke so su kafa ikon karɓar ƙasar Congo, ai kamar proxy war ne shi ma. Wannan wani yaƙi ne wanda ake don biyan buƙatar wasu manyan ƙasashe na yammacin duniya. Sun kwaɗaita da irin waɗannan ma'adinai masu daraja. Saboda haka daga lokacin da suka ɗaure wa 'yan tawaye ɗin, suka hana gwamnati, gwamnati mai cin da ita kuma ta ƙiyarda ta ba da kai bori ya hau ɗin. Ai taƙidinsa a nan shine, to shikenan, tunda duk mun bi wata hanya da za mu same ku a hannu, ba ku yadda mun bi ta ba don biyan buƙatar mu, bari mu haddasa muku rashin zaman lafiya a cikin gida. Daga nan sai a yi ƙoƙarin ganin an fitar da waɗansu hanyoyi da za a ɗaurewa 'yan tawaye gindi a cikin gida su yaƙi gwamnati mai ci.
Su kuma ka kashe mutane.
Ka kashe mutane. Kwaɗayin a nan shine daga lokacin da 'yan tawayen nan suka samu nasara, dama ƙasashen yammacin duniya da ƙasashen da suke da kwaɗayin ma'adinan wannan ƙasar su ne suka ba su dukkan wani taimako, suka samar da kuɗaɗe na gudanar da ƙazamin aiki, kuɗaɗen da ake kira slush funds. To irin waɗannan abubuwan ne sai sa idan aka kafa gwamnati, aka tura gwamnatin da ta zama musu kadangaren bakin tulu wajen tabbatar da manufofinsu wadda ba sa koren ganye da ita.
Wadda ba sa koren ganye da ita.
To su kuma waɗannan sai a ɗora su a matsayin shugabanni halattattu. In sun karɓi gwamnati, sun kafa gwamnati, sai ki ji an taso yiwu daga yamman duniya, ƙasashen yammacin duniya, a ce sabuwar gwamnati misali a Congo ta hamɓarar da haramtacciyar gwamnati a Congo, ta zama halattacciyar gwamnati a idon duniya, ta samu abin da ake kira diplomatic recognition, sun karɓi ta fuskar diplomasiya. Su kuma wannan legitimacy ɗin na halarci ta fuskar diplomasiya da suka samu, sai su baje kafa, su miƙe kafa, sai su yi mulki. Su kuma wannan ƙasashen irtan, abin da suke so a nan shine, bari mu gwada mu gani dalilin da ya sa muka ɗaure wa 'yan tawayen nan gindi suka kafa gwamnati, kwalliyar za ta biya mu kuɗin sabulu. Daga lokacin kuma da suka ga cewa a to shikenan, sun kafa 'yan amshin shata a corridors of power, ta dama buƙatar su kenan. Daga nan sai ki ga rebellion ya ƙare, yaƙi ya ƙare, kashe-kashe ya ƙare. Kuma daga lokacin da aka ce kuma su ma sun yi abin da ya kama da waccan tsohuwar gwamnatin, ba abin kunya ba ne su ma ta bayan fage sai a sake ba waɗansu makaman su masu waiwayi yaƙi da irin wannan. Shi yasa kike ganin ƙasashe da yawa in suka faɗa insurrection na irin wannan halin na tawaye da rashin zaman lafiya, sukan dawwama a cikin tawaye, saboda succession ake samu na gadan gadan. Baka yi abin da ƙasashen yammacin duniya da suka ɗaure maka gindi ake so ba, to bari mu sake ɗaure wani gindi. Shine zaki samu an samu ƙasa ana cewa ta yi shekara da shekaru cikin rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma duk lokacin da kika ji an ce ƙasa ta daɗe da shugabanninta ba tare da wata tsangwama ba, ba tare da wani tawaye ba, ba tare da wani bijirewa ba, ƙasashen da suke goyon bayan irin wannan fitinar sun gamsu da cewa fitinar ta biya su. Amma daga lokacin da ba su gamsu cewa fitinar ta biya su ba, to fa ba za su taɓa bari a zauna lafiya a cikin ƙasar ba. Da haka in kika dubi Isra'ila da abubuwan da suke faruwa a yanzu, da abin da yake faruwa a Sudan, da abin da yake faruwa a Libya, me yasa yau aka waye gari Libya ba ta da zaman lafiya da kwanciyar hankali? Yau ne aka yi wa Gaddafi kisan gilla. Daga shekara ta 2011 zuwa yanzu shekara nawa kenan? Tun daga lokacin da aka yi wa Gaddafi kisan gilla, Libya ba ta samu semblance of peace ba ta samu wani tsari, saboda dalili ƙasashe da suke gogayya don mallakar dukiyar Libya suna nan akan bakansu. Kuma asymmetric warfare ake, wato mai ƙarfi ne yake gwada wanda bai kai shi ƙarfi ba, na fi ka ƙarfi, don haka ba zan bari ka samu damar ikon a inda yake da dukiya ba, sai ni mai ƙarfin nake ganin zan samu wannan dama. Abin da ya hana Libya zaman lafiya kenan. Competing powers, ƙasashe da yawa waɗanda suke neman gindin zama da kafa ikonsu a Libya, su suka hana zaman lafiya. Kuma a Sudan ɗin ma haka ne, the same situation ne, yanayin duk iri ɗaya da na Sudan ɗin. Ita kuma Isra'ila dama kamar yadda aka sani, a yaƙin da ake a Isra'ila dama abu ne wanda yake da asali, abu ne wanda yake an daɗe ana yi.
Dama in Falastinu da ake zaman doya da manja da su da halin da suka koma a ciki, ai wasu abubuwa ne ake yi domin tabi daga-daga wajen kau da duk waɗanda ake gani sun zama ba su biyayya da manyan ƙasashe na duniya, musamman na yamma irin su Amurka. Ai ambition ɗin Isra'ila na Greater Israel ba wai kawai Isra'ilan zai yi wa amfani ba, a'a, ambition ɗin Isra'ila na zama ta faɗaɗa da ikonta a yankin Gabas ta Tsakiya burin Amurka ne. Saboda ai containment policy ne, tsari ne na ai maganin wata gobara ko wuta ko fitinar da ba za ta iya zama illa ga Amurka ɗin ba. Shi yasa za ki ga duk waɗannan manyan ƙasashe da suke Middle East da suke yankin Gulf, America take so ta yi amfani da fuka-fukanta don rufe su, daga cewa ta riƙe loyalty ɗinsu, biyayyarsu tana gurinta. Ai dan moriyar dukiyar da suke amfana ne a Middle East. Kwana-kwanan nan abin misali, da Qatar da United Arab Emirates da Saudiya, trillion nawa suka ba Donald Trump a matsayin investment? Duk wannan abin duba ne, DJ. Saboda haka duniya makwantar rikici, kuma su waɗannan ƙasashe waɗanda suke kera makamai wanda ake magana, ai su idan yau ba a tashin hankali, ba a kashe-kashe, ba a yaƙe-yaƙe a duniya, to ina za su sanya kansu? Su fa dogaro suka yi da su rayu akan blood money, abubuwan da za a yi amfani da su irin wannan su kera makamai su sayar a duniya. Kuma a maganin da ƙasashe waɗanda za su guji irin wannan abun shine su zama solidly united, kansu ya haɗu behind their leaders, suna goyon bayan shugabanninsu.
Shin ko kuna da
Su kuma su shugabannin, idan ya kasance sun samu cikakken goyon baya daga mabiyansu, to me ya kamata su yi wa mabiyansu saboda su toshe ƙofar wancan infiltration ɗin da ake gudu na kutsan da waɗansu ƙasashe masu taƙidin fitina za su yi don hargitsa ƙasa don biyan buƙatarsu, ko don haɗa rigimar da za ta kawo rikici tsakanin maƙotan ƙasashe da maƙota 'yan uwansu a wata nahiya? In ku shugabannin kun samu goyon baya, to me za ku yi? Ku dai gode wa al'ummarku, ku samar musu da dukkan wasu abubuwan more rayuwa, ku tabbatar da cewa dukkan wasu alƙawura da kuka ɗauka su kun cika musu. Idan hakan ta faru, ba kama karya kuka bi ba, kyautatawa take sawa a bika. Yayin da kyautatawa ta kai kyautatawa, ba wani annamimi da zai iya fitowa ya zo ya iskalance ku ya lalata muku zama. In ma akwai abokan gaba a cikin ku a gida, da zaran kun gano su za ku yaƙe su, ku yage su daga cikin al'ummar ku. Amma matuƙar aka ce babu irin wannan abin, ai dama ko ƙasashen waje da suke kutse wajen kawo rigingimu, baraka suke samu daga cikin gida. Hanyoyi ne ake buɗa musu wanda za su so su yi amfani da propaganda da ƙarerai don tunzura al'ummar wannan ƙasa su wa shugabanninsu bara'a. To duk irin waɗannan ƙofofin, me zai hana shugabanni su kalle su a matsayin abin dubawa, su magance irin wannan? Duk inda shugabanni suka kyautata wa al'ummarsu, wani fitinanne ba zai samu dama akan wannan ƙasar ba. Wannan shine kawai solution da ake buƙata. Allah sauƙi.
Allahumma amin. Masu sauraro, mita 93.1.